Tofa da ɗumi-ɗuminta, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta kunya. Ina 'yan Nijar, ina kuma 'yan Najeriya? Ku saurara da kyau, wannan bayani yana da matuƙar mahimmancin gaske. Wannan da kuke gani shine ake ce ma Abdallah Ibrahim, ambassador na zaman lafiya cikin Afirka ta yamma gaba ɗaya. A ranar Landi da ta gabata, wacce ake ce ma Monday da Turanci, Abdallah ambasadon zaman lafiya a cikin Afirka suka je suka yi naɗin sarauta, sarauniyar zaman lafiya a cikin Afirka, inda suka girmamawa kuma suka kambama matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wacce ake ce ma Maryam Abacha. Gashi nan a lokacin da suke bata wannan kambun na girmamawa na sarauta na zaman lafiya a cikin Afirka, saboda kowane lokaci wannan ɗan gwagwarmaya da kuke gani Abdallah yana buƙatan ci gaban Afirka kuma da ɗorewa da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma a cikin wannan lokacin. Kowane lokaci fafutukar da wannan bawan Allah yake yi kenan. Daga nan ita kuma da wannan matan Maryam Abacha ta gayyato ƙawarta, ita ce matar shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmad Tinubu. Shi kuma da wannan ambassador na zaman lafiya, tun da shi kowane lokaci ƙirƙira da tunanin shi shine ya kawo zaman lafiya a cikin Afirka, sai ya kwanci ne ya ɗauko kuma kyauta da kambu na girmamawa zuwa ga matar sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Ga yanan kuna gani a lokacin da yake bata wannan kadon, inda ita sai da kanta ma tana mamaki, nata ne? Ya ce naki ne aka baki. Ta yi farin ciki, ta ji daɗi. A taƙaice dai jama'a, wannan matashin da kuke gani Abdallah Ambassador matashi ne ɗan gwagwarmaya mai buƙata kowane lokaci ya ga zaman lafiya ya tabbatu a cikin Afirka, musamman ma Nijar da Najeriya. Kowane lokaci idan wata ƙura ta taso, yana iya ƙoƙarin shi domin ya ga ya yayyafa ma wannan al'amarin ruwan sanyi ta yayyafa. To a lokacin da aka yi wannan al'amari, akwai wasu da suka ɗauki wannan bidiyoyin da fotuna suna kakkatsewa, suna cewa ba shi ne ya bada wannan kyautan ba, Kabiru Abba Gida Gida shi ne ya je ya bada wannan kyautan, domin a zo a hargitsa lamari dai. Kowane lokaci da dama akwai mutanen da ba sa neman zaman lafiya. To muna jinjina ma Abdallah, Allah ya ƙara maka zaman lafiya kai ma a cikin zuciyarka da kwanciyar hankali, dan dole sai in mutum yana da kwanciyar hankali ne a cikin zuciyar shi yakan iya yin ayyuka na kirki na gari. To Allah maka albarka, kuma Allah ya taya ka riƙon wannan niyyar naka da wannan shugabanci da Allah ya ɗora maka. Vive le Niger, vive la CNSP. Allah ya taimake mu ya bamu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Menene ra'ayinku game da wannan fafutuka da Abdallah yake yi, ambassador zaman lafiya a cikin Afirka? Bye bye.